Gabanin ƙarewar shekarar ta 2024, al'amura da dama sun faru. A ranar 29 ga watan Janairun shekarar nan dai da muke gab da bankwana da ita, wata kotun majistiret a nan Kano ta umarnin aikewa da Hafsatu Sirajo, wadda aka fi sani da Hafsatu Cucu, gidan ajiya da gyaran hali, tare da ƙarin wasu mutum uku waɗanda 'yan sanda suka gurfanar a kotun da ake zargi da laifin haɗa kai da kuma hallaka wani matashi Nafi'u Hafizu, ɗan shekaru 38, ɗan asalin jihar Bauchi. Wannan dai na zuwa ne bayan da rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta gurfanar da waɗannan mutane a gaban kotu kan zargin da ake musu na laifin haɗin kai da kuma hallaka shi marigayi Nafi'u a unguwa uku da ke nan Kano. A wancan lokaci dai mai shari'a Hadiza Abdurrahman ta yi umarnin ne biyo bayan yadda rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta gurfanar da waɗannan mutane a kotun da take wa tuhumar laifin haɗin kai da kuma hallaka shi marigayi Nafi'u, har ma da yunƙurin ɓoye bayanan da ka iya tabbatar da hakikanin abin da ya faru. Rundunar 'yan sandan dai a lokacin ta shaida wa kotun cewa wadda ake tuhumar, wato ita Hafsatu Cucu, ta haɗa kai ne da mai gidanta, a inda shi kuma ya gayyato wani limami a unguwar tasu bayan abin da ya faru ya faru na zargin hallaka shi marigayi Nafi'u, wanda bayanai ke nuni da cewa dama dai can akwai alaƙa ta soyayya tsakaninsu gabanin ta aure, har zuwa lokacin da abin da ya faru ya faru a cikin wani lamari da daga shi sai ita kaɗai suka bar wa kansu sani. Sai dai bayan da abin da ya faru ya faru a unguwa uku ne dai, waɗanda ake zargin sun yi amfani da ƙwarewa da kuma alaƙar su a inda suka gayyato wani mutum aka yi wa shi marigayi Nafi'u wanka cikin sirri, tare kuma da yunƙurin zuwa abin ne gawarsa. Ɗayyaba Abdullahi, mijin ita Hafsatu, tare da rakiyar Malam Nasir Muhammad, an gurfanar da su a kotun ne a inda 'yan sanda ke musu tuhumar haɗin kai da kuma yunƙurin ɓoye bayanan gaskiya ga 'yan sanda. A wancan lokaci dai babban lauyan gwamnatin Kano ya shaida cewa waɗanda ake zargin dai sun yi haɗin kai ne tare da yunƙurin ɓoye haƙiƙanin abin da ya faru. Daga bisani dai bayan gwamnatin Kano ta fitar da tuhume-tuhumen da take musu, musamman ma dai ita Hafsatu Cucu da kuma mijinta, a miƙa shari'ar zuwa babbar kotun jiha da ke sakatariyar Audu Bako, a inda za a ci gaba da musu cikakkiyar tuhuma bayan da kotun ta sallami shi alaramma mai wankan gawa a cikin dalilai irin na rashin lafiya. Kazalika a dai cikin wannan shekara da muke ban kwana da ita ne, ranar 7 ga watan Fabrairu, hukumar tsaro ta farin kaya da ke kula da dukiyoyin gwamnati da muhimman gurare a nan Kano ta kama wani matashi wanda ta yi zargin cewa ya yi amfani da faranti a inda ya mangare babansa, al'amarin da a ƙarshe dai ya ce gagarin kuɗin bayan da likitoci suka tabbatar da mutuwarsa a asibiti. A lokacin da ya kwamandan hukumar a nan Kano, Muhammad Falala, shine ya bayyana haka a inda ya ce matashin da ake wa tuhumar ya yi amfani da faranti ne a inda ya hallaka mahaifin nasa da shi, wanda kuma likitoci suka tabbatar da mutuwarsa a asibiti. Ya ƙara da cewa Alhaji Ya'u Muhammad ya kawo ɗan nasa ne Alkasim asibiti domin dai duba lafiyarsa, to sai dai ya gamu da ajalinsa ne a lokacin da suka ziyarci gidan wani ɗan uwansu a unguwar Tudun Yola, wanda a nan ne dai abin da ya faru ya faru. Sai dai wani abu mai matuƙar ɗaga hankali tun a wancan lokaci yadda aka hango wannan matashi na ta faman kyalkyala dariya a wani faifan bidiyo a cikin wani yanayi mai nuni da cewar laifin ma da ya aikata bai ɗauke shi wani al'amari mai nauyi ba. Shi ma dai daga bisani bayan 'yan sanda sun masa tuhuma, an kuma miƙa shi kotu a inda ake ci gaba da sauraron ƙarar a babbar kotun jiha mai lamba 2. Haka zalika a ranar 20 ga watan Agustan shekarar nan dai da muke ciki, gwamnatin Kano ta jaddada matsayarta kan abin da ta ce za ta bibiya tare kuma da tabbatar da cewa mutumin nan Manir Ibrahim mai kemis da ke unguwar Fanisau a nan Kano, kotu ta yi masa hukuncin da ya dace da shi biyo bayan zargin da ake yi masa na zakkewa wata yarinya da shekarunta na haihuwa ba su wuce 9 kacal a duniya ba. Al'amarin da yana zuwa ne bayan da mahaifin yarinyar ya yi zargin cewa wannan mai kemis ya yi wa 'yarsa fyaɗe, al'amarin da har ta kai ga daga ƙarshe dai ta rasa ranta. Mahaifin marigayiyar Malam Abdulkarim dai ya bayyana cewa 'yar tasa a lokacin da al'amarin ya faru ya kai ta asibitin ne domin a ƙara mata ruwa sakamakon zazzaɓin cizon sauro da take fama da shi, amma dai a ƙarshe ya yi zargin cewa a madadin samun lafiyar tata wannan mutum ya ƙare da ci mata zarafi. Kwamishiniyar al'amuran mata da ƙananan yara ta jihar Kano, Hajiya Aisha Lawan Sajirinu, ita ce dai ta tabbatar da hakan, tana mai cewa gwamnatin Kano ta ji takaici matuƙa yayin ziyarar da ta Ta kai ga iyayen marigayiyar, har ma dai take bayyana cewa gwamnatin Kano idan Allah ya so za ta tabbata wannan mutum an yi masa hukunci gwargwadon abin da ya aikata. A halin yanzu dai shari'ar na ci gaba da tafiya a babbar kotun jiha da ke zamanta a Miller Road, duk da yake dai wanda ake tuhumar ya musanta ilahirin tuhume-tuhumen da ake yi masa. A yanzu haka dai wannan shari'a na ci gaba da tafiya a babbar kotun jiha da ke zamanta a Miller Road, wanda kuma kotun za ta ci gaba da sauraron karar ne a ranar 7 ga watan 2 na shekarar baɗi idan Allah ya kai mu. Har wa yau a ranar 10 ga watan 6 na shekarar nan da muke ban kwana da ita, hukumar Hizba a nan Kano ta kama matashiyar nan Murja Ibrahim Kunya tare da gurfanar da ita a kotu kan abin da hukumar ta Hizba ta zargin cewa matashiyar ba ta jin faɗa, tana ci gaba da yaɗa al'amura da munanan ɗabi'un da suka saba da koyarwa da kuma tanade-tanaden addinin Musulunci a jihar Kano. A wancan lokaci dai hukumar Hizba ta ayyana cewar ta kamo Murja Ibrahim Kunya ne a lokacin da ta same ta a wani gida da ta kama take kuma zaman kanta, wanda kuma a cewar hukumar Hizba a lokacin ko da a sanda ta same ta ma ta same ta neman kas a cikin ƙwaya. Sai dai bayan da kotun ta gurfanar da ita da ke zamanta a kwana huɗu, kotun dai ta yi umarni da a kai ta asibiti domin gwada kwakwalwarta, sakamakon abin da kotun ta ce duk wani mutum mai ƙosasshen hankali abu ne dai mai matuƙar wahala ya dinga yin abin da ita Murja Kunya ke aikatawa. To sai dai duk da hakan a lokacin da aka kai ta asibitin taɓaɓɓu na Dawanau da ke nan Kano, an sha ƙwarbai da Murja Ibrahim Kunya wadda ta yi kukan cewa ita dai a iya sanin ta lafiyar talau, a don haka ne ma bata ga dalilin da za ta bari a tsitsikara mata allura ba. Shari'ar da daga bisani bayan kotun ta ba da belinta, lauyoyinta suka ɗaukaka ƙara zuwa kotun gaba, a inda suke kukan cewa hukumar Hizba da shi alƙalin kotun ko kaɗan ba su kyauta musu ba, har ma dai suka nemi babbar kotun da ta ayyana abin da hukumar Hizba suka yi wa Murja Ibrahim Kunya har ma da alƙalin kotun a matsayin take haƙƙin ɗan adam da aka yi wa ita Murja Kunya. To sai dai daga bisani bayan watanni 3 ana wannan shari'a, wata babbar kotun a nan Kano ta ayyana cewa kotun ta ayyana cewa zarge-zargen da ita Murja Kunya ke yi cewa an take mata haƙƙinta ko kaɗan bata iya gamsar da kotu da ƙwararan dalilai ba, har ma dai ta yi umarnin daga yanzu a hir ita Murja Kunya ta ƙara yin wani abu a shafin yanar gizo-gizo, musamman ma dai wancan TikTok, da sunan ƙirƙira da ya saba da ƙa'idoji da kuma addinin al'ummar Kano. Har ma dai kotun ta umarnin da ta biya rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ₦100,000, ₦100,000 ladan gaban ɓata mata lokaci da ta yi. Kazalika muna dai kotun ne da kuma al'amuran da suka shafi kotun, yayin da a ranar 8 ga watan Nuwamban shekarar nan da muke ciki, haɗakar ƙungiyoyin da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a jihar Kano suka rubuta wata takardar ƙorafi kai tsaye zuwa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma almundahana ta ƙasa, wato EFCC, a inda suke nema hukumar da ta gudanar da bincike tare da kamo tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, biyo bayan abin da haɗakar ƙungiyoyin ke cewa zarge-zargen da hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano ke masa na zargin almundahana da kuma yin sama da faɗi da kuɗaɗen jihar Kano, akwai dai buƙatar a kamo Gandujen domin dai ya zo ya yi bayani. Ganduje da ya yi gwamnan Kano daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023. Haɗakar ƙungiyoyin dai sun zarge shi da cewa akwai tuhume-tuhumen cin hanci da rashawa da suka wakana da gwamnatin Kano a halin yanzu ke tuhumar Ganduje a ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano na ƙimar kuɗi naira biliyan 57 da miliyan 43 a yayin tsawon waɗannan shekaru da Gandujen ke a matsayin gwamna zuwa ga ita hukumar EFCC. Kazalika suka kuma ƙara da cewa zarge-zargen da ake yi wa Ganduje na karɓar cin hanci da rashawa ya ƙarfafa ne tun cikin shekarar 2018 a lokacin da jaridar nan ta Daily Nigerian ta wallafa wasu fayafayen bidiyo da aka zargi cewa gwamnan an gano shi na karɓar cin hanci da rashawa da suka kai dalar Amurka miliyan 5. Zarge-zargen da tun a wancan lokaci shi Ganduje ya sha musantawa. Sai dai har zuwa yanzu ana ci gaba da kai ruwa rana kan zarge-zargen da gwamnatin Kano ke yi wa Ganduje akan batun yaƙi da cin hancin da rashawa. Yayin da idan Allah ya kai mu a ranar 13 ga watan Fabrairun shekarar baɗi za a ci gaba da sauraron wannan ƙara da tuni dai gwamnatin Kano ta makashi tsohon gwamnan na Kano Ganduje gaban babbar kotun jiha mai lamba 1 da ke zamanta a sakatariyar Audu Bakon.
Har wa yau muna kotun, a inda a nan kuma daga babbar kotun magistrate mai lamba 51 da ke Noman Land, 'yan sanda dai sun gurfanar da wani mutum mai suna Nuhu Abdullahi a gaban kotun tun dai ranar 2 ga watan 5 na shekarar nan da muke gab da ban kwana da ita ne. Tun dai ranar 1 ga watan 5 na wannan shekara da muke ban kwana da ita ne dai wanda ake tuhumar, wato Nuhu Abdullahi, suka samu wani rikici irin na zaman gandu shi da wata yarinya wadda kuma ke zaman kanwar tsohuwar matarsa, al'amarin da ta kai ga ya ɗaga hannu tare kuma da gaure ta da tafi, marin da ƙarshe dai har ta kai ga ta tafi gida tana kuka. Sai dai mahaifin nata, wato sirikin shi Nuhu Abdullahi, ya fito ne dai da nufin ya ji ba'asi, to sai dai a nan ne dai rikicin ya koma kansa, a inda Nuhu Abdullahi ya gartsa wa sirikin nasa cizo a tumbinsa, cizon da ta haifar da ya yanke jiki ya faɗi har sai da aka kai shi asibiti. Kwanaki 2 kuwa yana gadon asibiti ya ce gagarin kunan. 'Yan sanda dai sun tuhume shi da laifin haifar da rauni da kuma kisan kai, duk da yake dai a lokacin ya amsa tuhumar da ake yi masa. A ranar 15 ga watan Janairun shekarar baɗi za a ci gaba da sauraron wannan ƙara da a yanzu ake sauraron ta a babbar kotun jiha mai lamba 7. Har wa yau dai 'yan sanda sun sake gurfanar da wani matashi shi ma mai suna Gaddafi a gaban kotu kan zargin da suke masa da laifin hallaka kishiyar mahaifiyarsa har ma da 'yarta Susu Biringis a unguwar Rijiyar Zaki da ke nan Kano. 'Yan sanda dai sun bayyana cewa ranar 7 ga watan 7 na wannan shekara da muke gab da ban kwana da ita, ya garzayo caji ofisin 'yan sanda da ke Rijiyar Zakin, a inda yake kukan cewa bayan ya dawo gida ya tar da ɗaya daga cikin matansa da kuma 'yarta kwance a cikin jini ko motsi ba sa yi. Al'amarin da bayan da 'yan sanda suka je aka kuma ɗauke su zuwa asibiti, daga bisani dai likitoci suka tabbatar da cewa sun riga mu gidan gaskiya. Binciken 'yan sanda dai a lokacin ya ayyana cewa duka suka sha da muciya har ma dai da ƙotar gatari. Sai dai daga bisani 'yan sanda sun samu nasarar kamo shi wannan matashi Gaddafi da har ta kai ga ya hallaka ta da ƙotar gatari. Wannan shari'a dai a halin yanzu na ci gaba da gudana a babbar kotun jiha mai lamba 2, wanda kuma kotun ta sanya za ta ci gaba da saurare ranar 14 ga watan Maris ɗin shekarar baɗi idan Allah ya kai mu. Haka zalika, yayin da muke ban kwana da wannan shekara, har yanzu dai ana ci gaba da tafka shari'a da tsohon sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya garzaya kotu, a inda yake kalubalantar cire shi daga sarkin Kano da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi. Wani lamari da ke nuni da cewar har yanzu dai jihar Kano na ci gaba da kasancewa da sarakuna biyu. Wani al'amari da iya tarihi ba a taɓa samun wani yanayi mai kamar haka ba. Gwamnan na Kano dai daga bisani ya yi umarni ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da ya kama shi Alhaji Aminu Ado Bayero bayan da ya yunkurin dawowa gidan sarautar. Gwamnatin ta Kano dai a lokacin ta sauke sarkin Ƙaraye, sarkin Rano da sarkin Bichi, a haɗa da sarkin Gaya daga ainihin sarautun da suke kai. Sauke Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin na Kano ta kuma ayyana dawo da tsohon sarkin na Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano mai daraja ta ɗaya, yayin da sauran waɗancan masarautu kuma gwamnatin ta Kano ta mayar da sarautunsu masu daraja ta biyu. Har dai zuwa yanzu ana ci gaba da tafka shari'a a kotun ɗaukaka ƙara da ke birnin Abuja kan hurumin sauke shi Aminu Ado Bayero daga sarautar ta Kano, a wani lamari da ke nuni da cewa har dai zuwa yanzu babu ranar da lamarin za a iya hasashen kawo ƙarshen sa, domin kuwa kowane ɓangare ya ja tunga cewa shine halastaccen sarkin na Kano da kuma sarautar Kano ke hannunsa.